Na ɗaya, ƙasa takan janye diplomasiyanta da wani ambasadojinta daga ƙasa ko ta yanke hulɗar diplomasiya da ƙasa idan misali akwai tana tunanin akwai yiwuwan yaƙi ya ɓarke a wannan ƙasa. Wato shine war or potential war threat. To wannan yana sa ƙasa ta janye diplomasi, musamman America ta saba wannan. Idan tana hangan wani mugun rashin hankali zai iya tashi a wagga ƙasa har ya jawo Yawwa, ai dama yawanci tana da shi, yawanci tana taka rawa a wannan.
wanda dama tana da hannu wajen kisa.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan akwai abin da ake kira espionage accusation, kamar akwai zargin satan asiri na leƙen ƙasa tsakaninta da wannan ƙasan da ambassadojin suke, wannan ma yana sa a yanke diplomasiya, a ce to ambassador mu dawo gida sai an warware wannan matsalan. Sannan akwai misali security threat, idan tana tunanin a'a, to 'yan ƙasanta da suke wannan ƙasa da dukiyoyinta da interest ɗinsu da ke wannan ƙasa akwai security threat a gare su, to za ta iya cewa ambassadojinta ta dawo ƙasa. To sai mu duba mu tun da mun faɗa cikin waɗannan ƙasashen. Ɗazu na so in nuna ma cewa misali yawanci ƙasashen nan da Amerika ta janye ambasadojinta, yawanci ƙasashe ne wanda dama Amerika takan supporting ɗinsu da abin da ake kira a foreign aid da dama.
Wanda kuma ta janye.
Kuɗin tallafi.
Ta ma daina, Tuntuni ta bada ma.
Yawwa. To saboda yanzu ba ta da kuɗin. Yanzu ba an kai zamu kwanaki nake karantawa, ma'aikatan Amerika har da sojojinta sun samu watanni 2 ba biyan su albashi. Kamfanonin jiragen sama na gwamnati da yawa sun tsaya, sun dakata aiki saboda ba kuɗin albashi, ba iya kulawa da su. So an kai matsayin da tattalin arzikin Amerika yana rawa. Ka fahimta ko?
Kuma ba ta so a faɗa.
Ba ta so a faɗa.